Sanin kowa ne dai yanzu mun shiga yanayi na hunturu, wanda yanayin jikinmu yana buƙatar kulawa ta musamman da kuma gyara, musamman ma mata. Wana tanadi kika wa wannan yanayi na hunturu a daidai wannan lokaci da fata take bushewa, gashin kai yake kakkaryewa, shi kanshi ido launinsa yakan sauya sakamakon iskar da take kaɗawa a kowane lokaci? Yana da matuƙar muhimmanci, 'yan uwana mata, mu kula da tsaftar jikinmu. Ta yaya za ki gyara jikinki domin ya bambanta da kowane yanayi da aka saba tsintar kai a ciki? Rigakafi dai ya fi magani. Ƙauyanci ne barin kaushi a ƙafa, ma'ana dai fashewar fatar ƙafa. Domin kuwa yana rage kima, mutunci da kuma daraja a idon jama'a. Ki zamanto mai tsaftace ƙafarki ko da kuwa ba za ki shiga cikin jama'a ba. Ga kaɗan daga cikin hanyoyin da za ki bi domin yaƙar kaushin ƙafa a wannan yanayi na hunturu da muke ciki. Ki rungumi amfani da man kaɗanya wanda a turanci ake kira da shea butter. Kullum idan kina da lokaci, ki samu ruwan ɗumi ki tsoma ƙafafuwanki a ciki, ki zuba gishiri ya kai kamar minti 10 ko 15, ya danganta da zafin ruwan. Sannan ki samu abin goge ƙafa, ki goge ƙafarki, ke da kanki za ki ga wannan fatar tana fita. Bayan kin kammala, sai ki ɗauraye ƙafar, ki ɗauko wannan man kaɗanyar ki goga a ƙafarki, ki samu leda kamar kin yi ƙunshi, ki ɗaure tafin ƙafar naki, sannan ki samu safa ki saka. Ki bar ƙafar taki na tsawon mintuna 30 ko ma sa'a guda. In son samu ne ma an fi son a yi shi da daddare idan za a kwanta. Wannan kaɗai zai taimaka wajen yaƙar kaushin ƙafa. Wace hanya kike bi don ganin kin gyara kanki kin kuma hana gashin kanki karyewa a lokacin hunturu? Akwai mayuka da dama wanda idan kina amfani da su za su taimaka wajen adana miki gashinki, musamman ma man kaɗanya wato shea butter da na ambata a baya, ko kuma man kwakwa, man darbejiya da dai sauransu. Suna da matuƙar muhimmanci wajen tsiro da ainihin halittar da ke tsiro da gashi ya kuma yaƙi amosalin da ke taimakawa wajen kakkaɓar da gashi a lokacin hunturu. Kada ki manta da leɓen baki, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Idan kin shiga cikin jama'a, kada a ga bakinki ya tsage, wata ma ka ga har jini yake fitarwa, wannan ba girman ki ba ne. Kaɗan kenan daga cikin tsokacin da za mu yi muku kan tsaftar jiki a yanayin hunturu. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in a daidai wannan lokaci. Shamsiya Hamza Suleiman ke cewa mu huta lafiya.